Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Uwar Saddiƙu, kashi na 9. Yallaɓai, ta kira sunansa murya a marairaice. Ya juyo ya dube ta sannan ya ce menene? Ta ƙara marairaicewa ta yi ƙasa da murya. Ka san dai fushinka baya min daɗi. Don Allah ka yi haƙuri, in dai ni ce ba zan sake ba. Ya juyo gaba ɗaya tsaya yana kallon ta. Har ya buɗe baki zai magana sai kuma ya fasa. Ya ɗan matso kusa da ita, sannan ya ce in dai biki sake ba ya wuce. Insha Allah ba zan sake ba. Ya maida mata murmushin da take masa, sannan ya juya ya wuce gaban wardrobe. Ya ɗebo kayan baccinsa ya fara canzawa. Idan ka shirya na sama abincin dare. Ok, zan sako yanzu. Ta juya ta fice daga ɗakin cike da takaici na bashi haƙurin da ta yi. Bayan sun gama cin abincin suka zauna a falo suka ɗan taɓa hira. Da ta kula ya fara jin bacci, ta tashi ta shige ɗaki. Ta sake shiryowa, ta sa rigar bacci, ta fito ta shige ɗakinsa. A ɗabi'arsa baya neman matarsa sai ya yi bacci kai ɗaya, lokacin dare ya raba sosai, kuma dukkansu sun rage bacci. Ga mamakinsa, yau yana kwanciya ta fara lalibansa. Bai kawo wani abu ba, don wannan ba bakon abu ba ne tunda matarsa ce. Kawai dai ya san ta saba jira ne har sai sun rage bacci, musamman da yake mafi yawancin lokuta kafin ya kwanta ɗin, bacci ya ɗauke ta. Haka suka yi ta fama, yana yin yana mamakin yadda yau gaba ɗaya take kamar a gigice, tunda ya riga ya saba shi yake sarrafa ta, kuma a hankali yadda yake so. Bai yi mamaki sosai ba, don ya san akwai abubuwa da mata suke sha, musamman don wannan harka. Da haka yake tunanin ita ma wani abin ta sha. Suna gama kamar yadda ya saba, ya zare jikinsa ya je yi wanka. Bayan ya fito ya taɓa ta ya ce mata ta je ta yi wanka ko kuma ta yi alaula, idan ba yanzu za ta yi wankan ba. Haka ta tashi ta je ta wanko jikinta ta yi alaula, ta fito ta sake kwanciya. Can cikin dare baccinsa ya yi nauyi ta sake lalubarsa. Kama a mafarki ya farka, ya gyara kwanciya ce a'a, yau ba kya jin bacci kenan? Ta yi ‘yar dariya ta amsa, mm. Suka ci gaba. Baya son ya rasa sallah asuba a masallaci, don haka suna gama ya tashi yi wanka. Ita ma ta tashi ta yi nata wankan lokacin wajen ƙarfe 3:30 na dare. Suka koma suka sake kwanciya. Ko da ya je masallaci ya dawo, ya ci burin biyan bashin baccin da ya ci. Sai da yawa sakatarensa message ya ce masa zai ɗan makara don ya samu ya bacci, sannan ya koma ya kwanta. Tana idar da sallah ita ma ta dawo ta kwanta. Ya yi zaton bacci za su yi kamar yadda suka saba, don wani lokacin sai wajen ƙarfe 6 take tashi ta shiga kicin don shirya in makaranta. Amma tana kwanciya ta sake lalubo shi. Da yadda ya so ya ƙyale ta kasa waye, ba wai saboda yana buƙatar ta a wannan lokacin ba, sai dai yana ganin matarsa ce, ba zai iya ƙyale ta ba, musamman da wannan buƙatar. Suna gama a lokacin har 6 ta gota, da haka a gurguje ta mayar da kayanta ta wuce ƙasa don shirya 'yan makaranta. Ta fuskanci gajiyawarsa, wadda dama haka take so. So take ta sauke masa duk wata sha'awa da yake da ita, saboda idan ya je kwanan Aisha sai ya kwanta ya ta bacci a can, ba tare da ya kusance ta ba. Tana fita daga ɗakin ya tashi ya shiga wanka. Bayan ya fito daga wankan ya zauna a kujerar gaban madubi ya kafa tagumi. Me ya samu matan nan ne? Ko ma me ta sha gaskiya yau ta jiga ta shi. Bacci yake so ya koma amma ya haƙura. Saboda yana tunanin idan ta same shi a kwance bayan yara sun tafi makaranta, to lallai za ta sake neman sa. Shi ko ya san ba zai iya ba. Don haka nan da nan ya shirya ya sako daidai lokacin yara sun fice. Ta saka mishi abinci wanda yana gama ci mata sallama ya fice. Gidan Aisha ya shiga don ya duba ta, inda ta sanar da shi sati mai zuwa za ta koma aiki. Ya mata sallama ya fice, bayan ya sanar da ita za su dinga fita da yara, idan Malam Sule ya ajiye ta sai ya wuce da su. Kwanaki biyu na haka abban Sadiq ya yi su babu baccin kirki saboda yadda suke kwana hidima. Har Allah Allah ya dinga yi kwanan Zara ya ƙare ya koma wajen Aisha. Ranar da zai koma wajen Aisha kuwa da wuri ya dawo daga wajen aiki, ana cikin kiran sallar Isha. Wajen Zara ya wuce kai tsaye, bayan sa masa sanu da zuwa ita da yara ya amsa. Ya dube ta ce bari na wuce, don yau a gajiye nake wallahi. Don Allah da zarar ƙarfe 9 ta yi ki rufe gidan nan, kar a sake buɗewa sai da safe. To, insha Allah zan rufe. Ya yi masa sallama ita da yaran ya fice. Ta bi bayansa da kallo tana murmushin jin daɗi. Domin aikin da ta yi, ta san yau ɗin nan idan dai ban da bacci babu abin da zai iya yi. Hakan kuwa aka yi.
Ita Aisha bata kawo komai ba domin ba ta da matsala da hakan. Suka kwana suna baccinsa har asuba. Ko da gari ya waye haka suka gama hirarrakinsu, ya shirya ya tafi aikinsa. Har sai da aka sake kwana, bayan ya dawo daga masallaci sannan ne wani abu ya shiga tsakaninsa da Aisha. A nitse yadda ya saba kuma yadda yake so suka faranta a juna. Da dare kuma ya koma kwanan Zara. Yana fargaba da addu'ar Allah ya sa yau bata sha abin da ta sha wancan karan ba, dan gaskiya ya fi so ya ji daɗi yana cikin hayyacinsa. Yadda aka yi wancan karan, haka aka sake yi. Babu yadda ya iya, haka ya dinga haƙuri da baccinsa. Sai da ya koma wajen Aisha sannan ya maimaita mata yadda ya. Haka suka ci gaba da yi, duk da ita Aisha bata ɗauki abin a matsala ba. So ɗayan nan ya ishe ta, musamman da yake yana ɗaukar lokaci ya tabbatar buƙatar ta ta biya. Haka rayuwa ta ci gaba. Zara bata taɓa shiga gidan Aisha ba, kuma ba ta turo yaranta. Tunda tana amarya dai da ta taɓa turo Yusra ta ɗauka mata hoton falon, bata sake tura su ba. Rukayya ce kawai take zuwa ta taya ta kwana, ita ma dan babu yadda Zaran ta iya ne. Sai kuma Allah ya sa Aishan da Ruƙayyan jininsu ya haɗu sosai, da haka Ruƙayyan tana jin daɗin zuwa kwana. Duk da dai idan gari ya waye ta fito daga gidan, Momi hana ta koma take har sai wani daren. Yadda ya saba, duk ƙaramar sallah kaya kala uku yake yi wa kowa tsakanin Zara da yaranta. Idan kuma babbar sallah ta zo, to kaya kala ɗaya yake musu. Sannan kuma ya kawo sa da rago wanda za a yanka na layya. Rana Asabar ce, don haka yana gida da yamma. Suna zaune shi da Zara a falonsa suna hira. Da yake yaran da sun tafi Islamiyya, ya dube ta ya ce sallah fa ta matso, ya za a yi ne da kayan sallar ku? Ta yi ‘yar dariya, yadda aka saba mana, ka san dai a wajena ake siya, ko business ɗin na ya ɗan samu ya ci gaba. Haka ne, to zan tura miki da 150,000, yara kowa 20,000, ke kuma 50. In ya so sai ki kawo muku abin da kike so. Ita kuma ƙanwarki, ita ma sai na tura mata 50 ɗin. Ta langaɓe kai, haba yallaɓai, to ita ba za ta yi min cinikin ba? Ka turo har nata mana, na san dai ba zai wuce leshi ba. Za a kawo su kala-kala, in ya so sai ta zo ta zaɓa. Eh, kuma kin ga hakan zai fi, ta huta da shiga kasuwa. Ƙwarai kuwa, amma gaskiya da za ka ƙara yara ko da da 5,000 ne, ka san fa kayan yanzu sun ɗan ƙara kuɗi. A'a, haka ma zai isa. Kin fa san babbar sallah ce, dole sai na tanadi abin layya. Ni ban ma sani ba ko na siyo kamar yadda na saba ko kuma na siyo muku raguna ɗaiɗai ke da ƙanwataki, yara kuma a ba su biyu. Haba dai, ai sai ya fi auki. Idan ka siyo mana sa ɗaya da rago, ya ishe mu gaba ɗaya. Idan muka haɗu muka soya sai a raba. Sai dai idan ita Aishan ta fi son rago, sai a bata nata. A'a, na san bata da matsala. Bari dai na je kasuwa na ji farashin dabbobin tukunna, sai a yi wanda ya samu. Suka gama hirarrakinsu, daga baya ta bar shi a nan, ta shiga kicin ta ɗora abincin dare. Sallah saura sati 2, Aisha ta tashi da wani zazzaɓi. Da kanshi ya kai ta asibiti. Aka yi mata duk wasu gwaje-gwaje da suka dace, aka tabbatar ba ta ɗauke da juna biyu. Sai dai malaria, don haka aka rubuta mata magunguna suka kamo hanya. Har suka zo gida yana tsokanarta akan har ya fara murna. Har ya gama shawara idan mace ta haifa, Aisha zai mayar, idan kuma namiji ne Muhammad. Haka suka tsaya a kemis aka yi mata allura sannan suka dawo gida. Kwana 2 ta fara warwarewa. Da daddare suna zaune a falo ya miƙe ƙafafunsa, ita kuma ta tada kai da cinyoyinsa, ta kwanta suna hira suna kallon TV. Ya ce wai sallah ta kusa, ke ko labarin kayan sallah ma ba kya yi, balle na abin layya. Ta yi dariya ta ce wai da yake ba ni zan yi ba, kuma na san me yin yana sane da lokaci. Lalle ne, ba ki da matsala. To akwai leshina a wajen yayarki, gobe sai ki shiga ki zaɓi ɗaya. Kin san tana sayar da kayan sawa, shi yasa kawai nake sayan kayan sallah a wajenta. Ranta ya sosu, ya za a iya ce matarsa ce za ta saya mata kayan sallah? Ko an gaya masa ita babu mai sai da kayan ne a danginta? Ba ta son ta ja maganar ya ga kamar ta damu, kuma da yake tana da ragowar kaya a akwatin lefanta sai abin bai dame ta ba. Sannan da yake akwai leshi da suka saya ita da 'yan gidansu wanda daga Switzerland suka tura kuɗi aka siyo musu shi, dan nata ma yana wajen tela inda Zahida ta kai musu ɗinki. Da haka ta ce ni dai kaga ina fama da kaina, gobe ban san yadda zan tashi ba. Idan ka je kawai ka zaɓo min duk wanda ya burge ka. Ah, bari ma dai kawai sai na kira ta ta turo min da hotunan su, sai ki zaɓa ko? Kafin ta amsa ya ɗaga waya ya kirawo Zara, wadda a take ta turo masa da hotunan leshin ta WhatsApp. Irin leshin nan ne mai haɗe da mayafinsa. Ta san kuɗinsu ba sa wuce 25,000. Ba ta raina ba, Sai dai kuma leshin baya burge ta kwata-kwata. Tabbas an yi shawara da ita ba za a saya mata wannan leshin ba, domin ita da a bata wannan, gara a bata leshi mara mayafi ko atamfa. Ta duba su, gaba ɗaya kalolin ma ba wani kyau suka yi ba, amma dai ta zaɓi wani kalar ruwan toka mai fulawa ruwan goro. Ana kawo leshin ta kai wa Hajiya, ta ce a bawa Zahida ta kai mata ɗinki, za su yi waya. Ana gobe sallah ya sanar da ita sa zai yanka da rago, kuma za ta je ne su yi suya a gidan Momi, in an gama soya sai a raba kowa ya ɗebi nasa. Tsarin bai mata ba, domin tun bayan zuwansu gidan Hajiya ba ta son shiga harkar Zara, sai dai ba ta son ta yi masa musu, kada ya ga kamar kullum ita ce take fara bashi matsala. Don haka ta ce babu komai, hakan ya yi. Ta san Zara ce ta shirya masa hakan, kuma ta san dan a cuce ta ne, amma za ta tsaya ta ga gudun ruwansu. Amma dole a sake wannan tsarin, don ba za ta ɗauka ba. Kuɗin kayan sallar da ya turo mata, a ciki ta samu ta fidda 20,000 kuɗin aikin da Hajja ta ce za a yi mata. Domin ko leshin da ta ba Aisha ma 25,000 take sai da shi, amma akan 50,000 ta ba wa Abba. Nan da nan ta kira Hajjan ta sanar da ita kuɗin sun samu. Ita kuma ta yi mata alƙawarin za ta kama mata aikin ana saura kwana 3 sallah. Rana Asabar kuwa sai ga Hajja. Bayan sun gaisa ta zaro farar kwalba irin ta fiya-fiya. Tarkace ne kawai a cikin kwalba, sai wani guntun tsoka da aka soka allura, ga kuma takarda wadda ke ɗauke da rubutun Larabci a jiki, wadda aka nannaɗe aka saka ta a tsaye. Ta miƙa Zara kwalba tare da wata 'yar mitsitsiyar kwalba baƙa. Ta ce, kin gansu nan, wannan babban ki samu singiletinsa wadda ya saka ya gumi a jikinta, ki gutsiri ɗan mitsitsi ki saka a ciki. Idan kika saka sai ki juye man da yake cikin wannan kwalba, ki mayar ki rufe, ki samu waje mai duhu ki ɓoye kwalbarki. Idan kika yi haka to za ki sha mamaki, don ya daina masa maganarki, kuma duk abin da zai ɓata ranki ba zai yi shi ba. Allah Hajja, ai sai dai idan baki yarda da abin da na ce ba, amma tabbas idan kin yarda to baki da matsala. Sai ka yi sallama tana jin daɗi. Rana a wajen ta ya kwana, don haka singiletinsa da ya cire ta samu ta yanka ta haɗa kamar da yadda aka umarce ta. Ta samu waje a ɗakinta bayan wardrobe ta ɓoye kwalba. Ta kwana tana walwala da farin ciki. Ranar sallah ba a wajen Aisha yake ba, amma dai ya sanar da ita da safe za su tafi da tuwon sallah don su kai wa Hajiya idan an sauko daga Idi. Don haka ita ma ta zuba nata. Tun da dai Rukayya ta taya ta ta gama miyar taushenta, sannan ta haɗa zoɓanta mai daɗi. Asuba na yi ta ɗora tuwo. Da yake ba yawa ne da shi ba, nan da nan ta gama. Suka gyare gida tare da Rukayya suka yi wanka. Ta saka atamfa sabuwa kar, ɗinkin doguwar riga mai matuƙar kyau. Ta yi kwalliyarta, sannan suka baɗe gidan da turaren wuta. Zuwa ƙarfe 7:30 sun gama komai. Da haka Rukayya ta yi mata sallama akan za ta je gida don kayanta suna can. Bata daɗe da fita ba ya shigo tare da Sadiq. Tunda aka kawo ta, yau ne rana ta farko da Sadiq ya shigo gidan, kuma yau ne rana ta biyu da ta taɓa ganinsa. Don ko a unguwar ba ta hango shi. Ba ta san yadda yake mata wani kallo mai cike da raini, amma dai haka ya gaishe ta, ta amsa. Abansa ya wuce ɗaki ta bi bayansa. Ba su daɗe da shiga ba suka fito, ta ba su abincin gidan Hajiya a flax da kuma zoɓo a kula, suka kama hanya. Ya riga ya sanar da ita tsarin yadda suyan naman sallah zai kasance. Ya gaya mata ranar sallah ake farawa a ƙara sawa shegari. Da haka idan an yanka za a zo a yi mata magana. Sai wajen 11 aka turo Rukayya ta kirawo ta. Nan take ta canza kaya suka tafi tare da Rukayya. Masu aiki ne su biyu, uwar biyu da kuma Hansatu, sai Jummai, sannan kuma ga Asiya wadda ita ce ‘yar autar su Zahra, wadda ta koma hannun yayansu Muhammad tun bayan rasuwar mahaifiyarsu. Ana ta aikace-aikace, Hafsatu suna ƙoƙarin hura wuta. Ta ƙarasa suka gaisa da Momi ba yabo ba fallasa. Su Jummai ma duk suka gaishe ta, amma tana kallon Yusra bata gaishe ta ba, kuma babu wanda ya ce wani abu. Ta zauna ta kama Jummai nama suka ci gaba da yankawa. Murhu biyar aka ɗora, don haka aikin ya fara musu da sauri. Gaba ɗaya naman son gida aka shigo musu da shi, sai raguna guda uku. Ya raba rago ɗaya da rabi, aka bayar sadaka a waje. Haka sake shigo musu da rago ɗaya da cinyoyin na biyun. A take Momi ta ware naman da za a yi musu dambun nama, ta bayar aka tafi kaiwa. Ragowar kuma ana soyawa aka kulla wani aka kai mata firiza. Duk kaskon da aka sauke za a watso nama a faranti a ce kowa ya taɓa. Haka har magariba suna aiki. Babu laifi, an soya da yawa. Da haka ana yin sallah, Momi ta ce a bar shi haka zuwa gobe, sai a ƙarasa.
A gajiya Aisha ta ɗauki 'yar jakarta da ta shigo da ita, ta yi masa sallama ta koma gida. Ta gaji, ba ta taɓa yin aikin sa ba, don ita kullum raguna ake yanka musu. Ta so a ce an bata naman ta yi yadda take so da shi, amma da yake wannan ne karan fari, ta haƙura. Amma tabbas ba za ta ƙara wannan aikin haɗakar ba. Ɗanyen naman da ta ga ana sa a firiza, ta yi zaton za a ce ga nata, amma ba ta ga an ce ba. Tana jira ta ga zuwa goben tukunna. Rana ma ba a wajenta zai kwana ba, don haka ita da Rukayya suka kwana. Dan 7 na safe yayo mata waya, ya ce su taho an fara aiki. Da kyar ta tashi suka shirya suka fice. Tana sane ta ƙi cin abinci suka fice. Suna zuwa suka ɗan taɓa aikin, ta fuskanci ta yi kamar awa ɗaya tana aiki. Ta ce da momi za ta zo gida ta yi breakfast, yanzu za ta dawo. Ta fice ta basu, a ranta ta san cewa ba za ta koma ba, don ta gaji. Tana shiga gida ta ci abincinta ta koma bacci. Sai can wajen azahar Zara ta samu abban Sadiq ɗin, ta ce masa ya je ya turo masa Aisha saboda aiki ya yi yawa. Take ya tashi ya nufi gidan. Tsir gidan kamar babu kowa, da haka ya wuce ɗaki. Sai ya same ta ta yi ɗaiɗai akan gado tana bacci, don ko motsin sama bata ji ba. Sai da ya gyaran murya ya zauna a gefen gadon sannan ta farka. Ta matsatsaka idanta ta ce, "A'a, sannu da zuwa." Bayan ya amsa ya ce, "Lafiya dai ko? Ana ta aiki ashe ke kina nan kina bacci." Ta yatsa na fuska tana daga kwancen. Jiri na ji yana kwasata, ga kaina yana ciwo, shi yasa na zo na kwanta. Ka san zazzaɓin nan ba wai ya gama saki na ba ne. Eh, haka ne. Ya kai hannu ya taɓa wuyanta. To kin sha Panadol? Eh, na sha kafin na kwanta, da yake ban daɗe da kwantawa ba, ka shigo. Ok, to sannu. Kwanta, bari na je sai na musu bayani. Ya mata sallama ya fice. Yana shiga ya wuce falo, don haka momi ta bi shi. Yana ƙoƙarin kunna TV ta ce, "Abban Sadiq, lafiya dai Aishan bata dawo ba?" Ba ta jin daɗi ne, jiri take da ciwon kai. Kin san bata gama warwarewa ba, ta yi zazzaɓi kwanan nan. Ta haɗiye malolan da ya taso mata, ta yage baki ta ce, Ko dai ƙanwata ciki ne da ita ne, ake ta mana laulayi a fakaice." Ya yi dariya yana shafa kai. A'a, babu wannan zancen tukunna, zazzaɓi ne dai kawai. Saka ɗan taɓa hira, sannan ta tashi ta wuce ɗakinta. Tana shiga ta zauna a gefen gado cike da damuwa. Tabbas ciki ne da Aisha. Dan jiya ma tana kula da yadda take abubuwa jikinta babu ƙwari. Tab, ya za a yi ta bari ta haihu da mijinta? Gashi ta cika gida da yara mata. Yanzu idan Aisha ta haifi maza uku, ko mutuwa ya sai ta fita gadon arzikin da aka tara da ita. Gaskiya ba za ta yadda ba. Ta shafa hannunta inda aka saka mata implant na family planning. Tabbas da an koma aiki za ta je a cire mata wannan abin. Don ya zama koda ba ta samu hanyar lalata cikin Aisha ba, to sai dai su yi haihuwar tare. Ba za ta sha wahalar talaucin Yusuf ba, kuma ya tara dukiya a fita gado. Haka ta zauna ta tunani har sai da Nana ta shigo kiranta. Ta sanar da ita an sauke wani, ta zo ta nuna wanda za a ɗora, sannan ta taso ta fito. Zuwa la'asar sun gama soya duk naman da za a soya, sai Jummai da suke ta faman gyaran wajen. Ɗanyen naman kuma duk an lode shi a babbar firiza. A falon ƙasa ta zauna, ta ɗibar wa Hajiya nata naman cikin wata babbar roba mai murfi. Duk da Hajiyan ma ya yanka mata rago a gidanta, amma haka suka saba sai an kai mata. Ta sami 'yan baƙaƙen ledoji ta zuba su Jummai nasu, tunda dukkansu ta ba su ɗanye da yawa, sun kai gida, sannan kuma biyansu za ta yi kuɗin aikinsu. Ta ɗauko kwanon Samira mai kamar girman langa tuwo da miya, ta zuba naman har ta cika, sannan ta rufe. Ta ɗauko roba irin ta takeaway ɗin nan, ta zuba kayan ciki ta rufe. Ta dubi Rukayya wadda take zaune tana ta cin nama, ta ce, "Ke, ɗauki wannan ki kaiwa matar ubanku." Ta ce, "Anta Aisha?" A fusace momin ta ce, "Ba ita ba ni, kuma idan kin je ki zauna tunda uwarki ce." Ta gane saƙon, don haka nan da nan ta ɗauka ta fice. A falo ta samu Aishan tana zaune tana kallon TV, tana shan zoɓo da kek. Bayan ta sake gaishe ta ta miƙa mata kwanuka, ta ce, "Wai gashi," in ji momi. Bata zata nama ba ne, a tunaninta ko abinci ne. Da haka ta ce da Rukayyan ta ajiye akan dining. Bayan ta ajiye kuma ta ce mata, "Ki ɗebo zoɓo a firij ki sha, ga kek na akan dining ki ɗauka." Ta shiga ta ɗebo zoɓon, ta fito ta ɗauki kek ɗin. Ta wuce ta zauna a kujerar zaman mutum ɗaya. Ta kurɓi zoɓon, sannan ta ce, "Anti, kika yi kek ɗin bana nan? Ina fa so na koya." "Kar ki damu, in dai kek ne. Next time idan zaki taya ni kwana, sai mu bi dare mai miki na zuwa school ko? Sai dai fa ina tsoron ki a kicin, kin yi ƙanƙanta. Shekarun ki 11 fa, bar ganin kin yi tsaho." "Kai anti, Allah zan iya. Ai dai ke ma kin ce ina da nutsuwa, Don haka kin san ba zan yi barna ba ko? Tabbas kina da nutsuwa Ruƙayya. Insha Allahu za mu yi kek mai daɗin gaske kuwa. Sai da ta shanye zoɓon suna hira, sannan ta tuna da gargaɗin da aka yi mata. Ta tashi ta fice ta koma gida. Bata daɗe da fita ba, Aisha ta tashi ta buɗe kwanuka. Ta buɗe baki tana mamaki. Kada dai a ce duk naman nan da aka soya, wannan ne rabanta. Ko kuwa dai daga makota aka aiko da wannan ɗin. Ikon Allah. Ta faɗa a fili tana mamaki da dariya. A yanka sa guda, ƙato da rago, amma a san mata wannan. Ai ko su Jummai ta san sun cancanci kasan da ya fi wannan ma. Amma dai za ta jira, tunda yau mai gidan a nan zai kwana, ta ji bayani. Ta mai da kwanukan ta rufe ta barsa a wajen. Kai jama'a, wai na ce ba? Duk wata uwar gida da take wannan zauren namu na hira, ina da tambaya. Me yasa wai uwar gida take da son nuna iko da isa akan an kama mata kishiya? Ta ce lalle sai ta mulki kishiyan nan, ta yi iko da komai namiji, sai abin da ta ga dama sannan za a yi wa kishiyan nan tata, saboda tana takamar ita ta riga ta shigowa. Shin, wai ba matsayinku duk ɗaya ba ne a gurin mijin? Yanda kike da iko da miji, ba haka kishiyarki amarya take da iko da miji ba? Anya irin waɗannan abun ba sa rage wa uwar gida daraja kuwa? To, bari mu gani, har iya yaushe ne uwar Sadiku za ta yi lasting. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.